An bayyana cewa daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, wato Dan Ashworth, zai koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da aiki bayan da ya sanar da ƙungiyar ta Newcastle yana son motsawa zuwa wata ƙungiyar. An dai bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United na fatan komawa kan ganiya tun bayan da kamfanin Energy ya mallaki hannun jarin ƙungiyar kaso mafi tsoka. Sai dai har yanzu ba a fayyace ko an fara tattaunawa tsakanin ƙungiyoyin biyu ba kan batun daraktan, yayin da aka bayyana cewa wato daraktan Ashworth yana da kunshin yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle har zuwa ƙarshen shekarar 2025, wadda ta hana daraktan ɗan shekara 52 aiki a wani wajen har sai an cimma biyan wani lada idan har kwantiragin sa bai ƙare ba. Sai dai an bayyana cewa wataƙila ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle ta buƙaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta biya kuɗin da ya kai fam miliyan 10, wato sauran kunshin yarjejeniyar da ta rage wa daraktan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle. Ana kwatanta Ashworth matakin daraktan wasanni mafi ƙwarewa a fannin tamola, yayin da ake bayyana cewa daraktan yana da sa hannu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle wajen ɗauko wato Sandro Tonali daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan kan kuɗin da ya kai fam miliyan 55 a watan Yuni. Sai dai wasa 12 Tonali ɗin ya buga wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle, daga baya aka dakatar da shi zuwa wata 10 bayan da aka same shi da laifin karya ka'idar yin tata. Ashworth ya taka rawar gani a tawagar Ingila ta matasa wadda ta lashe kofin duniya na 'yan ƙasa da shekara 17 da kuma na 'yan shekara 20. Shine ya tsara yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton ta taka rawar gani a ta shiga fafatawar Premier League da ɗaukan kocin ta wato Graham Potter bayan da aka kori Chris Hughton. Daga nan ne daraktan wato Ashworth ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle a shekarar 2022. To don nan kuma bari mu leka ga fagen cirkayen wasa, inda aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea na bibiyar halin da Harry Kane yake ciki a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, yayin da rahotanni ke cewa hankalin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila mai shekara 31 har yanzu bai kwanta a ƙasar ta Jamus ba, a cewar jaridar Football Insider. Yayin da aka bayyana cewa wato ɗan wasa Kylian Mbappe ya tattauna da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kwana guda kafin ɗan wasan Faransa mai shekara 25 ya sanar da cewa zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a ƙarshen kakar wasanni ta bana. Sai dai ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool na fatan ɗaukar kocin Bayer Leverkusen wato Xabi Alonso da kuma daraktan wasannin ƙungiyar don mai gurbin kocin ta wato Jurgen Klopp da mataimakinsa, waɗanda za su bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana. Yayin da aka bayyana cewa wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham na zawarcin ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton da ƙasar Ingila wato James Garner ɗan shekara 22, yayin da shi kuwa Oliver Glasner ya amince ya maye gurbin kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace wato Roy Hodgson ƙarƙashin yarjejeniyar shekaru 2.5, a cewar jaridar Sky Sport. Yayin da a gefe ɗaya aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tana sha'awar ɗan wasan tsakiyar Red Bull wato Oscar, kuma tana tunanin yi wa ɗan wasan Isra'ila mai shekara 19 magana, a cewar jaridar Football Transfer. Sai dai shi ma tsohon kocin Wales wato Chris Coleman ya bayyana a matsayin wanda za a naɗa a matsayin kocin jamhuriyar Ireland bayan da aka samu tsaiko a tattaunawar da ake yi da kocin tawagar ƙwallon kafar Ingila 'yan ƙasa da shekara 21 wato Lee Carsley, a cewar jaridar Independent. Yayin da aka bayyana cewa ba za a kori kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ba wato Thomas Tuchel, duk da cewar ƙungiyar ta Bundesliga ta sha kai so uku a jere a kwanaki 9 a karawar da ta yi a gasar ta Bundesliga, a cewar jaridar Sky German. Shi kuwa shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wato Joan Laporta ya nemi ƙarin bayani akan Roberto De Zerbi yayin da yake tunanin ɗaukar kocin Brighton din a matsayin wanda zai mai gurbin Xavi Hernandez a ƙarshen kakar wasanni. Yayin da aka bayyana cewa ɗan wasa mai tsaron bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Birmingham da kuma jamhuriyar Ireland Corbin Long mai shekara 23 ya kusan kammala komawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Toronto FC. Wanda kuma duka-duka da wannan ne muka ƙarshen shirin na wannan rana. A wadda wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah kada ku manta ku yi mana subscribing tare da danna alamar ƙararrawa domin dai sanar da ku da zarar mun saki sabbin shirye-shiryen mu.